Assalamu alaikum, barkamu da yammaci tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Talata, 10 ga watan Jumada Ula, shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da yau take 12 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. To bari mu kama labaran daga shugaban ƙasa Bola Tinubu, inda ya bar birnin Riyadh na ƙasar Saudiya bayan halartar taro na yini ɗaya na haɗin kan ƙasashen Larabawa na Musulmi wanda aka shirya domin tattauna hanyoyi na kawo ƙarshen rikicin da ake fuskanta a can Gabas ta Tsakiya. Tinubu dai ya yi kira da a kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila ta yi, musamman ma hararen da ake kaiwa zirin Gaza, yana mai gargaɗin cewa rikicin da ake yi a yankin Falastinawa ya jima kuma tare da haifar da abu na rashin jin daɗi. Tinubu ya bayyana takaicinsa akan halin da ayyukan jin kai ke ciki a zirin na Gaza, ya kuma bayyana cewa taron na yini ɗaya da aka shirya ya sake bibiya akan taron da aka shirya a can yanki a bara kenan, wanda shugabannin ƙasashe da kuma ƙungiyoyi na haɗin kai na Musulmi har ma da daular Larabawa suka samu halarta. To har yanzu dai a cikin labaran na ƙasa da na ƙetare na wannan lokaci, a nan wato an kashe akalla naira biliyan 19 da miliyan 43 wajen kula da gyaran jirgin fadar shugaban ƙasa daga watan Yunin shekarar 2023 zuwa watan Satumbar bana. Wani bincike da wani shafi mai suna GovSpend da ya fitar ya nuna cewar abin da gwamnatin tarayya ta kashe a shekarar 2024 ya kai biliyan 13 da miliyan 55, wanda ke wakiltar kaso 66 a cikin ɗari na kuɗin da aka ware wa jirgin a kakar kuɗi ta shekarar bana. Kudaden dai ana amfani da su ne wajen tafiyar da harkokin jirgin na wajen ƙasar nan, kamar shan mai da kuma yi masa gyara, wanda ke yin su ake kashe kudade kenan da dama don tabbatar da kula da jiragen. A nan kuwa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kai ziyarar girmamawa ga gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa a fadar gwamnatinsa da ke birnin Akure gabanin zaben gwamnan jihar da za a yi ranar Asabar mai zuwa. A wani sako da aka wallafa a shafin X na jam'iyyar APC, Obasanjo ya yi wa gwamnan fatan tazarci a zaɓe mai zuwa. Aiyedatiwa ɗare a kan karagar mulkin jihar Ondo biyo bayan mutuwar tsohon gwamnan jihar Rotimi Akeredolu a shekarar 2023 bayan wata doguwar jinya da ya fuskanta. To idan muka dawo birnin Dabo, a ranar Asabar mai zuwa gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano zai aurar da Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso ga injiniya Fahad Dahir Mangal. Dr. Aisha 'yar auta a cikin 'ya'yan sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaben 2023, za ta auri injiniya Fahad ɗan hamshakin ɗan kasuwar nan Alhaji Dahir Mangal. A cewar sanarwar da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, za a yi ɗaurin auren a ranar Asabar mai zuwa. Bature ya kuma bayyana cewa ana sa ran manyan baƙi daga ciki da wajen ƙasar nan za su halarci bikin, inda ya buƙaci hukumomin tsaro da su tabbatar da kula da zirga-zirgar ababen hawa, musamman ma tsakanin titin zuwa gidan gwamnati kuma da na zuwa fadar sarki. Ofishin kula da ciwo basussuka na jihar Kano ya bayyana cewa ya biya bashin naira biliyan 63 da ake bin jihar Kano wanda suka gada daga tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Babban daraktan ofishin Dr. Hamisu Sidi Ali shine ya bayyana hakan a lokacin da yake yi wa 'yan jarida ƙarin haske akan bashin da ake bin jihar Kano. Ya bayyana cewa gwamnati mai ci a yanzu ta gaji tilin bashi, amma kuma ta samu nasarar rage bashin, yana mai bayyana cewa babu wani bashi da gwamnati mai ci a yanzu ta karɓo. Dr. Ali ya bayyana cewa dokar tafiyar da harkokin bashi ta jihar Kano ta shekarar 2021 ta fayyace cewar ofishin ne ke da hurumin karɓo bashi a madadin gwamnati ko kuma wani mutum, wato wanda ya kasance ko wata hukuma a hukumancen. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa ta amince da ƙudurin dokar bunƙasa tattalin arziki na zamani na gwamnatin tarayya a matsayin wani ɓangare na ƙudurinta na sauƙaƙa ayyukan gwamnati da bunƙasa ƙarfin wato ƙarfinta a fannin tattalin arziki. Mashawarci na musamman ga gwamna Abba Kabir Yusuf kan harkokin tattalin arzikin zamani, Dr. Bashir Audu, shine ya bayyana hakan a wajen taron masu ruwa da tsaki akan ƙudurin dokar tattalin arzikin zamani ta Najeriya Da aka gudanar a Kano, inda ya bayyana cewa majalisar zartaswa ta jihar Kano ta amince da wannan manufa don tabbatar da samun ci gaban da ake muradi. Haka kuma dai wakilinmu, wato mataimakiya ta musamman ga ministan sadarwa ga tattalin arzikin zamani, Maryam Lawal Gwadabe, ta bayyana cewa kudirin yana da nufin inganta haɗin gwiwa da harkokin da suka shafi ci gaba a ɓangaren gwamnatoci da kuma ɓangarori masu zaman kansu da haɓaka aika na kafofin zamani ga 'yan Najeriya. Wakilin Victor Christopher ya rawaito cewa masu ruwa da tsaki a masana'antar fasahar zamani sun ayyana goyon bayan su ga kudirin tattalin arzikin ga ɓangaren na ƙasa, inda kuma suka yaba da kuma bayyana ƙwarin gwiwar su akan cewa idan har aka yi gyare-gyare tare da zartar da kudirin dokar, to zai daidaita Najeriya da sauran ƙasashen duniya a fannin ci gaba da ake amfani da su wajen ci gaban tattalin arzikin zamani don tabbatar da ci gaban da ake muradi. A nan kuwa, ƙaramin ministan gidaje da raya birane Yusuf Abdullahi Atta ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar magance matsalar ƙarancin gidaje a ƙasar nan ta hanyar fara gina gidaje kimanin guda 500 a Kano. Da yake jawabi a wajen wani taro da ƙungiyar Kafa da ta shirya a Kano, Atta ya koka dangane da ƙarancin gidaje da ake fuskanta a ƙasar nan. Atta kuma ya bayyana cewa a wani ɓangare na shirye-shiryen magance matsalar ƙarancin gidaje, gwamnatin tarayya ta riga ta bullo da wani ingantaccen tsari wanda zai tabbatar da cewar an samu ci gaban da ake fata, musamman ta fuskar da ta shafi samar da gidajen a faɗin Najeriya. Har ma ya bayyana cewar gwamnatin tarayyar a cikin tsare-tsaren nata ta haɗa gwiwa da masu ruwa da tsaki da kuma sauran ɓangarori domin cimma wannan manufa da ta sanya a gaba ta samar da wadatattun gidaje ga 'yan Najeriya a wato a ƙoƙarin da take na magance matsalolin. Haka kuma dai da yake gabatar da nasa jawabin, shugaban ƙungiyar ta Kafada da suka shirya taron, wato Isa Jibril Isa, ya bayyana cewa suna ganin akwai buƙatar karama ministan ne wanda ɗan ƙungiyar ne shi ma domin taya shi murna tare da yi masa fatan alkhairi wajen gudanar da ayyukan nasa. Masu gabatar da kara sun rufe ba da shaida a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Zaki akan zargin da ake wani mai suna Shafi'u Abubakar, wanda ya sanya wa masallata wuta a garin Gadan da ke karamar hukumar Gezawa. Sakamakon haka aka samu mutuwar akalla mutane 23 a can garin. Darakta mai gabatar da kara Salisu Muhammad Tahir ya bayyana cewa yau ne aka samu kawo ƙarshen ba da shaida, wato shaida ta bakwai kenan, kuma jami'in ɗan sanda mai bincike SP Abdullahi Soja, wanda ya yi wa kotu bayani a binciken su, ya kasance mai gabatar da bayanai na ƙarshe a yau. Mai shari'a Alhazatul Kuzai Zakariya dai ya ɗage ci gaba da sauraron shari'a zuwa 19 ga watan da muke ciki na wato na Nuwamba domin nazari akan shaidun da aka gabatar, da kuma kotun za ta fito da bayanai da aka samu, kamar yadda darakta mai gabatar da kara Salisu Muhammad Tahir ya bayyana cewar sun sauke nauyinsu. A nata ɓangaren, barista Asiya Muhammad Imam, lauyar gwamnati mai ba da taimakon shari'a ga marasa ƙarfi, ta bayyana cewa a shirye suke da su ba da haɗin kai ga dukkanin bayanan da aka gudanar da kuma bayanan kotun.
A nan kuma mutane 10 ne suka rasa rayukansu a yayin da wani guda ɗaya ya jikkata a sakamakon wani ƙazamin haɗarin mota da ya faru a garin Yan Fari da ke ƙaramar hukumar Taura a can jihar Jigawa. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Jigawa, DSP Lawal Shisu Adam, shine ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau. Ya ce hatsarin wanda ya faru a ranar Litinin ya ritsa da wata motar bas ƙirar Toyota da kuma wata tirela da aka ajiye ta a gefen hanya. Ya bayyana cewa hadarin ya faru ne a lokacin da motar bas ɗin mai lamba 631 ta doso daga jihar Kano zuwa Hadeja, wadda kuma ta yi karo da motar tirelar. A nan kuwa gwamnan jihar Benue mai suna Hyacinth Alia ya jajanta, wato ya janye dakatarwar da aka yi wa kwamishinan shari'a na jihar, Barista Fidelis Myam. An dakatar da kwamishinan shari'ar ne bayan matakin da ya ɗauka bisa raɗin kansa na saka jihar Benue a cikin jerin waɗanda suka kai ƙara na gwamnatin tarayya akan halaccin kafa hukumar EFCC. Gwamnan ya sanar da janye matakin ne a ranar Litinin ta hannun sakataren yaɗa labaransa mai suna Taso Kola, jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartaswa na jihar ta Benue. Idan za a yi tunawa dai, bayan sanar da dakatar da shi akan matsayin kwamishinan shari'a, ya rubuta takarda da ke sanar da janye sunan jihar ta Benue daga cikin masu ƙarar gwamnatin tarayya akan halaccin kafa hukumar ta EFCC. A ɓangaren tsaro kuwa, dakarun sojoji da kuma mafarauta na cinna fafatawa da wato fitaccen shugaban 'yan bindigar nan Bello Turji a garin Gatawa da ke can karamar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Majiyoyi dai da dama daga can garin na Gatawa sun bayyana manema labarai cewa a yau ne aka fara fafatawar da ƙarfe 6 na safiya. Ɗaya daga cikin majiyoyin dai da suka nema sake sunansu sun bayyana cewa 'yan bindigar sun yi yunkurin kai hari zuwa garin, amma sojoji da kuma mafarauta sun hana su shiga. Ko da yake dai ana zargin Turji yana zaune ne a wani daji da ke karamar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara, amma ayyukan nasa sun bazu zuwa ƙananan hukumomin Sabon Birni da kuma Isa har ma da Goronyo da ke jihar ta Sokoto. To a nan ma dai rundunar 'yan sanda a jihar Filato ta yi watsi da rahotanni da ake yadawa kan cewar an fuskanci fashewar waɗansu abubuwa da ake zargin bama-bamai ne, wanda ake zargin an dasa su akan titin Murtala Muhammad da ke Jos, babban birnin jihar. An bayyana cewa da biyo bayan wani tashin bam a jiya, jami'an tsaro sun hana zirga-zirga ababen hawa a yankin domin gudanar da bincike kan al'amarin, amma ba su samu wata shaida da take nuna fashewar bama-bamai a wurin ba. Da yake karyata jita-jitar, kwamishinan 'yan sanda a jihar ta Filato Emmanuel Adesina, a wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar DSP Alabo Alfred ya fitar, ya bayyana rahoton a matsayin na ƙarya. Daga nan sai ya buƙaci jama'a da su yi watsi da rahotannin da ake yadawa. Sojojin Najeriya da aka tura domin aikin ceto a can jihar Taraba sun kama mutane akalla 21 da ake zargi masu garkuwa da mutane ne. Rahotanni sun bayyana cewa an kama masu garkuwa da mutanen ne bayan da mazauna ƙauyen Cancanji suka yi kira da kai musu ɗaukin gaggawa kan garkuwa da waɗansu mutane guda biyu da ake zargin wasu gungun mutane kimanin guda 10 ɗauke da makamai da suka yi ayari akan babura ranar 7 ga watan da muke ciki na Nuwamba sun kaddamar da hari a garin. A wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na X a yau ɗin nan, ta bayyana cewar an kwato babura guda 14 da kuma waɗansu jakunkuna manya guda biyu ɗauke da miyagun ƙwayoyi da kuma wata ƙaramar bindiga da ake zargin an ƙera ta ne a gida a lokacin da aka kaddamar da aikin ceton. Sai dai sanarwar ta bayyana cewar a wani sumame da sojojin suka kai sun tafke mutane guda 12 da ake zargi tare kuma da babura guda 14 a ranar 9 ga watan Nuwamba. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta kafa wani kwamiti na musamman na mutane guda uku da zai riƙa gudanar da shari'ar siyasa daga jihar Rivers, inda za a fara zaman daga ranar Alhamis 14 ga watan Nuwamba. Wannan mataki dai ya biyo bayan takun saƙa da kuma rashin jituwa da tukunu kai tsakanin gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da kuma tsohon gwamnan jihar, kazalika ministan babban birnin tarayya Abuja ya Samuke. Rikicin dai ya jawo yawaitar ƙararrakin shari'a daga jihar, al'amarin da ya haifar da wato bangaranci kenan a tsakanin 'yan siyasa da kuma yanke hukunce-hukunce masu cin karo da juna daga kotuna masu irin wannan alhaki, al'amarin da ya jawo suka dangana da masu ruwa da tsaki da harkokin shari'a da sauran al'umma suke Cin gaba da Allah wadai dangane da al'amarin. A ƙoƙarinta na ganin ta daidaita yadda za a warware waɗannan rigingimu na siyasa da kuma hukunce-hukuncen kotuna, shugabar kotun ɗaukaka ƙara mai shari'a Monica Dongban-Mensem ta kafa wani kwamiti na musamman da zai kula da ƙararraki da suka shafi rikicin siyasa daga jihar ta Rivers. Ranar watanni 2 bayan ambaliyar ruwa da aka fuskanta a birnin Maiduguri ranar 10 ga watan Satumba, har yanzu ba a ga mutane 278 da suka tsere daga gidan gyaran hali na jihar Borno ba. Mummunan ambaliyar ruwa dai ta afkawa Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a watan Satumba, wanda ya kai ga lalata muhimman ababen more rayuwa da suka haɗar da tituna da gadoji da asibitoci da cibiyoyin tsaro, inda fursunoni guda 281 suka tsere domin tsira da rayuwarsu. Bayan fashewar gidan yaron dai, rundunar 'yan sanda ta jihar ta tabbatar da take waɗansu mutane guda uku da suka tsere. A wata sanarwa da jami'in hulɗa jama'a na rundunar 'yan sandan jihar mai suna Nahum Daso ya fitar, ya bayyana cewa mutane guda ukun da aka sake kamawa sun haɗar da Awalu mai su Aminu da kuma Abubakar Muhammad, har ma da wani mai suna Kyari Kor. Cibiyar daƙile yaɗuwar cutuka ta ƙasa NCDC ta tabbatar da cewa an samu rahoton mutuwar mutane guda 361 daga cutar sankarau tsakanin shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Wannan adadi dai ya fito ne daga jimillar mutane guda 4,915 da ake zargin sun kamu da cutar, da kuma mutum 380 da aka tabbatar sun kamu a ƙananan hukumomi 174 a cikin jihohi 24, ciki da birnin tarayya Abuja. A wani taron manema labarai Abuja, daraktan hukumar wanda ta NCDC kenan, Dr. Jide Idris, ya bayar da ƙarin bayani, har ma ya bayyana ta Najeriya ta samu mutane 4,915 da ake zargin cutar ta kama su, yayin da 380 aka tabbatar da cewa sun kama a ƙananan hukumomi guda 174 da kuma jihohi guda 24, har ma da birnin tarayya Abuja. Har ma ya tabbatar da cewar tun aka yi allurar rigakafin cutar ta sankarau guda 2,281,750 a jihohin Bauchi da Gombe da Jigawa da Yobe, wanda ya ƙunshi wa mazaɓu guda 134 a ƙananan hukumomi guda 13. Ana shan labaran da na ƙasa da ƙetare daga nan mita 93.1.